Ina so nuna muku yadda ake registration, ake samun wasu 'yan canji a wannan site ɗin. So registration ɗin zai zama faka-faka ne, babu jira-jira. So a yanzu yanzu nan aka mun text message kan cewa gashi nan ya fito sabo ne, kuma na kalli lissafi ana samun alheri a kai, shi yasa na ga ya kamata ku sani. So guys, ka tabbatar da ka latsa wannan bidiyo, link ɗin da yake a description ya biyo ka browser wayar ka, ya zo ya kawo ka nan, kuma ka yi rajista a domin at least dai kullum in kai login za ka samu wasu 'yan canji. Kawai ka shiga kai login, kuma a yanzu nan ka yi rajista, shi ma akwai welcome bonus na ₦300, 300 welcome bonus. So ka fara yin fasa na phone number ka wanda kake so ka yi rajista da shi, sai ka zo ka nan ka danna nan gurin. A yayin da ka danna nan gurin, zai nuna maka wani verification code wanda 61591. To sai ka ce a nan gurin 61595 ko. So bayan ka sanya shi daidai, sai ka zo ka nan ka sa transaction pin. So transaction pin shine password. To za ka zo ka iya sa password guda shida ko ma wani iri kake so. So idan ka zo ka nan, za ka sa nickname naka, za ka iya sa Umar da wasu 'yan character kaɗan. Da zarar ka zo ka nan, sai ka danna inda aka ce alamar sign up. So directly zai ɗauko ka ya kawo ka nan inda za ka yi login. So abin da ya kamata kawai ka yi login. So bari mu yi login da ainihin registration ɗin da muka yi ko. Okay guys, a yayin da ka sa komai da komanka, sai ka danna nan da aka ce sign login. So zai shigar da kai ainihin dashboard ɗin application ɗin, ko in ce website ɗin. Za ka ga za su baka welcome bonus na ₦300, kuma za su sanar da kai kan cewa ka shiga Telegram group nasu. So shiga Telegram group ɗin yana da amfani, kuma ga ka an baka ₦300 free. So abin da za ka yi kawai, ka zo ka nan gurin ka san investment strategies nasu. So ka tabbatar da ka yi setup ɗin pin transaction naka, wato trade pin, da kuma ka yi login ɗin Telegram. Ok boss, ka danna nan inda aka ce join a Telegram group, ka shiga cikin Telegram group ɗin. Yana da amfani shiga ciki ba. So za ka samu update game da abin yau za ku cire kuɗin ku, daidai yaushe za ku cire, daidai yaushe za ku sa da sauransu. Duk dai za ku dinga samun update game da ainihin shi site ɗin. So shine amfanin shiga Telegram group ɗin. So abin da ya kamata ka yi a nan gurin shine ka sako nan gurin da aka ce alamar network. Za ka kalli level 1 zai samu, zai sanya 5,500, har tsawon kwana 40 zai na kwasan kuɗaɗe. So a yanzu nan kuma invest amount za ka samu, gashi nan level level ɗin, duk dai wanda ya kamata a ce ka zaɓa. Alal misali, na zaɓi kowanne, zan zo nan in ce deposit, sai in sanya musu ainihin na nawa nake so in yi deposit. Alal misali, zan yi deposit ɗin 17. Ka danna daidai kan wannan abun, sai ka zo ka nan ka danna inda aka ce confirm. So nan gurin zai ɗauke ka directly ya baka account number inda za ka miƙa wa cashier kuɗin kashi, kuma ya sama deposit. Za su baka account number, sai ka yi copy. Gashi faga sunan bankin, ka danna nan inda aka ce "I have paid". So idan ka riga da ka payment ɗin kuɗinka, kana dawowa ba. Ok, sorry, ya fitar da ni. So ok, sorry guys, boss. Ok, da zaran ka dawo ba, za ka kalli ainihin wallet balance naka. So abin da za ka yi kawai, ka zo ka nan gurin inda aka ce alamar label ɗin nan. To sai ka zaɓi wani irin investment za ka yi. Alal misali, zan zaɓi wannan. Idan kana so, sai ka danna nan inda aka ce invest, sai ka zo ka inda aka ce confirm. A nan gurin guda ɗaya kake so. Za ka kalli sun ce insufficient balance. So dole dai sai ka samu daidai wannan. Kaga wannan shine 5,000 daidai wallet ɗina. To sai yanzu wannan ce invest, sai yanzu wannan ce confirm a nan gurin. To za su zara wannan 5,000 ɗin, kaga successfully, sai su bani dama in dinga yin investing akan wannan tsari na farkon. So wannan za su da total income, abin da zan samu kullum, za su ban 5,500. So a 5,000 ɗina da suka cire kenan ko. So za ka zaɓa dai duk da yanayin nawa za ka, wani level za ka shiga. Kaga wannan kullum za su baka 11,500 da naira 200.
Ya danganta dai da nawa za ka yi musu deposit da kuma nawa za ka sanya. So za ka kalli sun zara kuɗin su, to sun bar ni. Hakan yana nufin so a yanzu kullum 1,500 zai faɗo wallet ɗina da na yi login da ban yi ba.
Hey boss, in ka dawo nan gurin za ka kalli wallet balance ɗina akwai naira ga 2,300 ko. Idan ka dawo nan gurin akwai all investment product ɗinsu, akwai MSC, akwai VIP, akwai kuma activity. Idan muka zo mu nan gurin PIC, za ka kalli muna na VIP ɗin, muna da again daman da za mu investment na 2,000 ɗin da VIP 1. So successfully za su kwashe kuɗin gaba ɗaya. So a yanzu na mu jira abin da gobe zai shigo. Ka sa bankinka a nan gurin, a nan gurin za ka sa bankinka, sai ka zaɓi wani irin banki ne da kai. So muna da banki da yawa.
Ok boss, bayan ka sa sai ka danna nan inda aka ce next. Za su tambaye ka transaction pin naka.
Ok, bayan ka sa musu sai ka danna nan inda aka ce confirm a daidai nan. So za ka ga successfully ya hau, sai ka danna nan inda aka ce withdraw. So a kullum za ka iya cire ƙasa da ₦2,000. So ni a kullum zan samu kusan 2,000. Idan na zo nan, so shine banki na. Nan gurin nan sa transaction pin, nan gurin nan sa limit. Alal misali ina da ₦2,000, so ba zai yiwu in cire ₦300 da suka ban kyauta ba, amma kuma zan iya cire ₦2,000. Misali nake muku, zuwa gobe kafin a nuna mun yadda zan cire, in sun bani dama sai kawai in nuna muku yadda ake. So wannan transaction pin za ka sa, za su cire 5%. Za ka ci danna nan inda aka ce confirm. Za ka kalli amount suka ce is zero. So za ka cire directly cikin 24 hours.
Ma shine akwai abin da ake kira promotion. So idan ka zo ka kai copy ɗin link naka, za ka tura 'yan nawu, abokanai, status, WhatsApp group, social media, ka tura ko ina. So za ka samu 30% da kuma 1% na level 1 abin da ya sa. Idan yau abokinka ya sa kuɗi, to za ka samu percentage daga abin da ya sa. Idan muka sauko nan, shi ma ga link naka na invitation, ka tura 'yan nawu, nan take za ka samu 500 naira. Za ka iya downloading ɗin application nasu a Play Store. Mun gode, ka yi subscribing, ka tura 'yan uwa.